آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan uku, miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda aka saba da mai amfani da dama na wannan munasabar ta watan Ramadan, mu riƙa haɗuwa a irin wannan lokaci muna sauraron karatu daga Alkur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a suratu Ali Imran. Jiya mun kwana aya ta nawa? Aya ta 60? Eh? To, aya ta 59 za mu tashi kan aya ta 60. Fa'idoji ne muke bibiya ko? To, bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhaƙu min rabbik. Wasu malamai suka ce alhaƙu khabarun ne li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu hadha. Hadha alhaqqu min rabbik. Wannan shine gaskiya daga wurin Ubangijinka. Wasu kuma suka ce a'a, shi alhaqqu din shine mubtada din. Kenan alhaqqu gaskiya, min rabbika, hiya min rabbika, daga wurin Ubangijinka take. Duk inda ake neman gaskiya, in aka sami bayani daga Allah, to an samu yadda ake so. An gane jama'a? Fala takun minal mumtarin, kar ka zam daga cikin mutane masu tantama, masu shakka da tababa akan al'amari. Wannan ayar akwai fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirinta. Fa'ida ta farko, Allah Maɗaukakin sarki babu abin da ke zuwa daga gare shi sai gaskiya. Dan Allah ya ce alhaqqu min rabbik, dukkan gaskiya daga wurin Ubangijinka take. Kenan abin da ba gaskiya ba ba a samun shi daga wurin Allah. Abin da ba adalci ba ba a samun shi daga wurin Allah. Idan aka ce gaskiya, to a gaskiya a wurin magana shine ka faɗi magana yadda yayi daidai da abin da ya faru. Gaskiya a wurin hukunci shine adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. A wurin bayani Allah baya faɗan abin da ba daidai ba. A wurin hukunci Allah baya yanke hukuncin da bai dace ba. Adalci yake yi a hukunci, gaskiya yake yi a magana. Mun gane wannan jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, mun ji falalar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya jingina rububiyya ɗin zuwa ga gare shi. Alhaƙu sai ce min rabbika, gaskiyar daga wurin Ubangijinka take. Wannan bayani shine bayanin gaskiya daga wurin Ubangijinka. Ubangijinka, wannan ka ɗin da wa ake yi? Wannan yana nuna matsayin manzan Allah ya wuce wasa. Yadda rububiyar Allah ya jingina ta zuwa ga gare shi, saboda wannan rububiyya ce khassa. Malamai suka ce rububiyya ta kasu kashi biyu. Akwai rububiyya khassa, akwai rububiyya amma. Rububiyya amma kowa Allah shine ubangijinsa, dan shi ya halicce shi, shi yake da cikakkiyar mallaka akan shi, shi yake azurta shi, kuma shi yake gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya. In ya rayu Allah ne, in ya mutu Allah ne. An gane jama'a? To akwai kuma rububiyya khassa, wanda wannan rububiyya din tana nufin kula da haba-haba da mutuntawa da girmamawa da yin ni'ima da dukkan kyautatawa. An gane? Wannan rububiyya khassa kenan. Kamar yadda akwai ubudiyya amma, akwai ubudiyya khassa ta ɓangaren mu. Akwai bayi gama gari, akwai bayi na musamman. Haka ne? To akwai kuma waɗanda Allah ya ɗauke su, akwai waɗanda suka ɗauki Allah a matsayin Ubangiji ta kowace fuska. Rububiyya khassa kenan. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki Allah a matsayin Ubangiji ta wata fuskar ba ta wata fuskar ba. Wannan ita ce rububiyya amma. Ta wata fuskar, ta ɓangaren duk abin da Allah ya ƙaddara sai mutum ya bi, kuma sai ya same shi. Wannan kowa na ciki. Amma ya zama cikakken bawan Allah irin yadda Allah yake so ya same shi a matsayin bawa, haka Allah ya same shi. Wannan ita ce rububiyya khasa. Irin ta ce a nan, an gane jama'a? Domin rububiyya khasa tana isar da wani irin saƙo na wata ma'ana keɓantacciya sama da rububiyya amma. Nan da Allah ya ce alhaqqu min rabbika, an gane? Akwai girmamawa ga shi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa'ida ta uku, a wannan ayar mun ji hani na kai tsaye daga Allah Maɗaukakin sarki akan mutum ya riƙa yin shakka, tantama ko tababa akan dukkan abin da ya zo daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk labarin da Allah ya bayar, karkai tantama, karkai shakka, karkai tababa akai. Abin da ya zama wajibi a gare ka, ƙwaƙwalwarka ta iya ɗauka ko ta kasa ɗauka, ka yarda ka yake. Idan ka ga ƙwaƙwalwarka ba ta ɗauka ba, ƙwaƙwalwar ce ta yi ƙanƙantan da za ta iya ɗauka, amma ba don ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauki labarin ba. An gane? A ƙwaƙwalwa, normal ƙwaƙwalwa za ta ɗauki labarin ba wani matsala. Kai taka ta samu matsala ne, shi yasa ta kasa ɗauka. Amma abin da yake wajibi ka sani, dole ka gasgata, domin Allah ya ce fala takum minal mumtari, kar ka yadda ka zam cikin masu tantama, shakka ko tababa. An gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, wannan ya nuna a ayan nan akwai dalili da ke nuna cewa almumtaruna kasirun, masu yin shakka, tantama da tababa akan zancen Allah, labarin da Allah ya bayar, suna da yawa. An gane? Ina za mu gane wannan? Allah ya ce fala takun minal mumtarina, sai aka kawo shi da sigan jam'i, wanda kuma aka ce jam'i, asali jam'i shine da yawa. Fala tamtari, ba a ce haka ba, sai aka ce fala takun minal mumtarin, wato karkabi katika a sha jauje. An gane? Ko da ka ga masu imtira'i din, jayayya da tantama da shakka akai suna da tsananin yawa, to kar ka zama a cikinsu, kai ka ware. Ko kai kaɗai ne ba ka yin shakka da tantama, to.
To kai ɗin kai ne akan gaskiya kuma kai ne shiryayye, sauran duk yawansu aikin banza ne. An gane? Yawa ne irin na kumfan teku wanda bai da wani amfani. Dan mutum ya ga kumfan teku yana zai in ya hau zai riƙe shi ne ya hana shi nitsewa a teku? Ina to ka gani. Allah shi kyauta. Fa'ida ta biyar, ya halasta in za ka yi magana kai jirwaye. An gane? A tauna tsakuwa mene? Dan aya ta ji tsoro. A ina za mu gane haka? Allah Maɗaukakin sarki ya san manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba zai taɓa zama cikin almumtari na ba. Masu shakka da tantama akan zancen Allah, abin da Allah ya bayar na labari, manzon Allah ba zai taɓa kasancewa cikinsu ba, Allah ya san haka. Amma sai ce fala takum minal mumtarina, kar ka yadda ka zam daga cikin masu shakka akan labarin da Allah ya bayar. Me hakan ke nufi? Wannan jirwaye ne, ba da shi ake yi ba, shi ba zai yi ba, duk wani wanda zai yi da shi ake yi. An tauna tsakuwa ne wanda ma ya isa an dakatar da shi. To sai kai ko ni? An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Waɗannan su ne fa'idoji da Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, aya ta 60 daidai. Yanzu sai kuma Alarama ya karanta mana aya ta 61 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani, aka yi kira aka ba da umarni ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya ce faman hajjaka fi, duk wanda ya jayayya da kai a al'amarin nan, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, faqul, to kace, duk wanda zai jayayya da kai to kace ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum, ku zo din kuma mu ma mu zo, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴayenmu kuma ku kira ƴaƴayenku, wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kira matayenmu na aure kuma ku zo da matanku na aure, wa anfusana wa anfusakum, mu mu kawo kanmu mu zo da kanmu kuma ku zo da kanku. Ɓangarori nawa nawa? ‘Ya'ya, matan aure, mu da kanmu. An gane? Idan muka haɗu sun mana butahil sai a yi tsinene ne ya tsakaninmu da ku. Fanaja la'anatallahi alal kadhibin, mu roki Allah ya saukar da tsinuwarsa akan maƙaryata. Ku zo ai haka. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta sauka, ita ake kira ayatul mubahala, wanda al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa lokacin da su Nasara Najran suka zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sun zo sun zauna suna ta yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Da suka yi ta mishi tambayoyi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana ba su amsa, Aka zo kan tambaya game da Annabi Isa, sai yana gaya musu zahirin yadda Annabi Isa yake, su kuma nan suna jayayya, suna ƙaryatawa. Shine sai Allah ya ce faman hajjaka fihi, ad-damiru a nan fihi, wasu malamai suka ce ya'udu ila Isa ibn Maryama alaihi salam. Duk wanda ya jayayya da kai cikin al'amarin Annabi Isa, an gane? Wasu kuma suka ce a'a, ba ma iya Annabi Isa kaɗai ake magana ba. Faman hajjaka fihi, wanda ya jayayya a cikin duk bayanin da kai, ya ƙunshi bayanin Annabi Isa, ya ƙunshi bayani na hujjoji da dalilai na ilimi, ya ƙunshi bayani na bayyana addini na musulunci da warware shubuhohi na kiristoci. Duk wanda ya jayayya da kai akan wannan, to ka ce a zo a haɗu, in aka haɗu a yi tsinuwa. An gane? Hadisin al'imamu Sha'abi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ƙadima alan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'aƙibu wa tayyibu. Jagororin kiristocin Najran, akwai wanda ake kiransa al'aqib, akwai wanda ake kiransa at-tayyib. Su ne shugabannin wannan tawaga ta baƙi daga Najran, wanda kiristoci ne suka zo garin Madina don su zanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane jama'a? Da suka zo wurin shi, fada'ahuma ilal mula'ana, suka yi mai tambayoyi, ya dinga ba su amsa, suna jayayya, suna karyatawa. Sai Annabi ya kira su ya ce to a zo a yi tsine. An gane? A zo a yi tsine. Fawa adahu ala an yula'inahu alghadata. Suka yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gobe za a zo a haɗu a yi tsinan, duk wanda ya ƙarya a ciki Allah ya tsine mishi. Suka ce wa Annabi sun yadda za su je su zo da 'ya'yansu da matansu, su zo su da kansu. Shi ma Annabi ya zo da kanshi, ya kira 'ya'yan shi, ya kira mata. An gane jama'a? Suka ce gobe za a zo a haɗu da hantsi. Ƙala fagada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wayi gari, yayi sammako, fa akhadha bi yadi Ali wa Fatimata wal Hasan wal Husayn. Ya kama hannun Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya kama hannun Fatima az-Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anha, wal Hasana wal Husaina wal Hasani wal Husaini. Ya kama hannun jikokinsa guda biyu, Al-Hasan da Al-Husain, ya ce ku zo mu ji. An gani? Ya zo da su inda aka shirya za a yi wannan ‘yar tsinuwar. Sun ma'arsala ilaihima fa'abaya an yaji a ya aika ma da al'aƙibu da at-tayyib, ce ni na fito, kuma ku fito, a zo a yi ‘yar tsinuwar. Da ya kira su sai suka ƙi zuwa. Wa aqarra bil kharaj, suka yarda cewa za su riƙa biyan jizyar. Dan sun zo ya yi musu bayanai, suka ƙi karɓar musulunci, ya ce to za ku biya jizya, suka ce ba wannan a addini. An gane? Ce ko dai ku musulunta ne, ko ku biya jizya, ko mu yaƙe ku. Suka ce ai ba maganan jizya a ciki. Suka yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin bayanin da ya musu, sai ce to a zo a yi tsinuwa. Domin ka san abu ya kama da wani abu na kuɗi, ta wannan hanyar sai a ɓata ma shugaba suna. Haka ne? Wani abu na abin duniya sai a zubar da mutuncin shugaba. Suka nuna cewa ai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kawai Ya ce musu a sa jizya ne kawai don yana neman kuɗi, amma ba shi addini. To aiko da yawa suka faɗi wannan abin zai shafi mutuncin shi. Ya fusata, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce ka kira su a tsine ne wa duk wanda ya tsinuwa a wannan gabar, to Allah ai duk wanda ya yi ƙarya a wannan gabar Allah ya tsine mishi. Suka ce za a zo a yi, suka yi barazana. Ka san idan mutum ya ga taron jama'a ko ba yi da dalili, bai da hujja, sai ya yi wani irin burgagi, hargagi, ko ba haka ba, burga. Haka suka yi, ci Allah kai mu goben za a dawo, ashe so suke kawai dai a gama a watsi. Washe gari annabi ya fito, ya kira waɗannan jarumai sadaukai, jinin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ahlul bait. Ya kira Ali ibn Abi Talib, ya kira Nana Fatima, ya kira Al-Hasan, ya kira Al-Husayn radiyallahu anhu. Sannan shi ma ya fito. Su ma an ce su je su zo da nasu. A wannan lokacin da ya aika musu sai suka ƙi zuwa, suka kuma aiko cewa sun yadda da wannan jizya ɗin, haraji ɗin, kuma za su riƙa kawowa duk shekara. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi ba'athani bil haqqi law qala la umtira la amtara alaihim alwadi nara. Tirkas. La amtara alaihim alwadi nara. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, da sun zo an yi wannan mula'ana mubahala din, la'amtara alaihimul wadi nara, da wannan kwari shi zai musu ruwan wuta. Wannan kwarin da kuke gani inda za a yi mubahalar, shi zai musu ruwan wuta ya hallaka su gaba ɗaya. An gane jama'a? Sai suka tsorata, suka gudu suka bar ladansu. Ƙala Jabirun, sai Jabir ya ce, fihim nazalat, su waɗannan nasara na jiran ɗin wanda jagororinsu su ne al'aqib da at-tayyib, a kansu ne wannan ayar ta sauka. Nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Qala Jabir, Jabir ibn Abdullah ya ce wa anfusana wa anfusakum, a nan abin da ake nufi shine Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Ali ibn Abi Talib wa abna'ana Al-Hasan wal Husayn wa nisa'ana Fatima. Haka annabi ya fassara anfusana wa anfusakum, sai ya zo da kanshi ya kuma kira Ali ibn Abi Talib, dan kanin shi ne, dan baffansa. Kuma Larabawa suna kiran ibnul ammi nafsu ibnil ammi. An gani? Dan baffanka suna kiran shi kai, kai ma suna kiran ka dan baffanka. Idan sunanka Musa ne, dan wan babanka Isa, za su iya ce ma Isa, da kai suke yi, sun san kuma sunanka Musa. Shi kuma an gan shi a ce mai Musa, da shi suke yi, an san kuma sunan shi Isa. To Ali ibn Abi Talib dan baffan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dan kanin mahaifinsa ya haife shi. Shine a nan wurin Jabir ya ce annabi ya fassara wa anfusana wa anfusakum, mazaje a cikinmu, da ni da Aliyu mu fito. Wa nisa'ana wa nisa'akum, matayenmu mata, sai aka ce Nana Fatima ta fito. Wa abna'ana wa abna'akum, ƴaƴayenmu. Annabi bai da wasu ƙananan ƴaƴa a lokacin sai jikoki, sai aka ce to Al-Hasan da Al-Husaini su fito, aka tafi da su. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To a haka dai wannan qadiyar ta faru. Wancan hadisin al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi a cikin al-Mustadrak din shi. Da wannan qadiyar ta faru, aka kira su su zo ai mubahala.
Suka gudu suka ƙi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi wannan rantsuwa, ya ce inda sun zo to ko shakka babu da an yi wannan tsinuwar, to da ko sun sha mamaki. Dan abin da zai biyo baya shine wannan kwari shi zai riƙa yi musu ruwan aman wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar da fa'idoji. Daga cikin waɗannan fa'idoji ɗin, na farko, fa'ida ta farko shine baya halasta mutum ya kai ga tsineneniya da shi da wani sai idan yana da ilimi na yaƙini. An gane? Ba ka da tabbas a abu, ka riƙa rantsuwa, ɗan uwanka na rantsewa, kana wallahi an yi, shi yana wallahi ba a yi ba. Wannan laifin da ke ciki ya isu. Malam, duk abin da baka da tabbas a kai, to kai shiru kawai. Ko kana da tabbas a kai, idan ba ka ga za a zubar ma da mutunci ko za a taɓa mutuncin addini ne ba, ba ka buƙatan sai an yi wannan dogon gaddaman da kai. Wannan doguwar gaddamar ba ka buƙatan sai an yi ta da kai. An gane jama'a? To amma yanzu za a taɓa addini ne, za a zubar da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Sai Allah da kanshi ya saukar da aya ya ce ka kira su a zo a yi wannan ‘yar tsinuwar. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma annabi yana da tabbas akan abin da yake faɗa ne, shi yasa ya yarda ya kuma zo ya karanta musu a zo a yi. Domin Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Ashe annabi yana da ilimi na yaqini akan abin da yake faɗa shi. Su kuma sun san ƙarya suke yi. An gane? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, idan muka kalli wannan ayar ta tabbatar mana da cewa abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi gaskiya ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya umurce shi ya fito fagen daga ya yi ‘yar tsinuwa da waɗanda suke jayayya da shi akan abin da ya zo da shi. An gane jama'a? Wannan ke nuna cewa abin da annabi ya zo da shi tabbas gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce mishi a zo a yi ‘yar tsinuwa, kuma annabi ya fito ya kira su, ya fito da shirin a yi, su suka gudu. An gane wannan? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta uku, a ce mun ji akwai halasci. Halas ne idan abokin tattaunawanka ya yi taurin kai, ya ƙi yarda da gaskiya, ya nemi ya wawantar da hankalin mutane, ya shashantar da tunaninsu akan abin da kai ka zo musu da shi na gaskiya da hujja, ya ƙi yarda da wannan, to ya halasta ka ce mishi ni da kai a zo a yi mubahala. An gane? Ka ce a zo a yi mubahala, a zo a yi rantsuwa. Wasu kan ce a ɗauko alƙur'ani a rantse da alƙur'ani. Ko? Duk wanda ya yi ƙarya a ciki, to tsinuwan da ke cikin alƙur'ani ta hau kan shi. An gane? Shi ne ai maganar. Wannan halas ne. Domin Allah da kanshi ya ce, ƙul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Sai Allah ya ce fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna. Idan suka ki suka juya baya, ka ga musu to ku shaida mu musulmi ne. An gane? Fa'ida ta gaba, ashe yana daga cikin abin da ake cika irin wannan tsari na tsineneniya Ya zam duk wani naka da kake jin shi ka ɗauko shi. Ba wai kai tsinuwar ta tsaya iyakanka ba, a'a, ta faɗa gidanku ta dammare gidan gaba ɗaya in ƙarya kake. An gane jama'a? Kun ga annabi gidan shi kenan gaba ɗaya ya ɗauko. Ya zo da kanshi, ya zo da ɗiyarsa, ya zo da ƙanin shi, ɗan ƙanin baban shi, ya zo da jikokin shi guda biyu. An gane? Suke amsa sunan gidan. Matan gida suna cikin mutan gidan ko ba su a ciki? Tsindim. To ya ba a kawo su ba su? Eh? Su ba jinin gidan ba ne. Abin da ke wanzar da kai ya ƙulla alaƙa ta dangantaka tsakaninka da wani ɗaya ne cikin uku. An gane? Wanda kuma waɗannan su ne dalilai da ke sa mutum ya gaji wani, wani ya gaji wani. Nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Ko dai hanya ta auratayya. Idan ka auri mata, yau tana matsayin matarka, ‘yar gidanka ce, ita ce ma mai gidan. Eh? Ita ce ma mai gidan. Eh? Ko kaki, ko kaso, ta fi ka moran gidan. Ko ba haka ba ne? Wallahi ko abinci ka kawo zai ta fi ka moran. Na? San maka, ka kawo abincin wallahi san maka za a yi. Ba kara maka Allah ban sani ba ko ma san muku ake yi. Mu dai san mana ake yi. San mana ake yi. Wata rana ma mu jawo shi mu zumbura baki mai tsaki. Sai ɗan abincin da za a zuba mun kenan. Aune maka goro ko to kawo a ɗan ƙara maka. Matan mutum iyalansa ne, iyalan gidansa ne. Wannan urfi ya san da haka, kuma shari'a ta tabbatar da haka. Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana matar mutum ahalinsa ne a wurare mabambanta a Alƙur'ani. Idan muka ɗauki kisar Annabi Musa da ke cikin Suratul Qasas, Allah ya ce, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Wa sara bi ahlihi, haka Allah ya ce, su waye ahlihi a nan? Matarsa ce fa. An gane? Domin abin da ya faru bayan Annabi Musa ya tafi garin Madiyana, ya zauna a gidan wannan bawan Allah na gari, ya yi mishi aikin kwadago na shekara 10, wanda shi ne sadaki na auren ya da zai bashi. Ya yi mishi aiki, inni uridu an unki aka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj, fa in atmamta ashran famin indik, wama uridu an ashqa alayk, satajiduni insha Allahu min as-salihin. Qala dhalika bayni wa baynak, ayyama al-ajalayn qadaytu fala udwana alayya, wallahu ala ma naqulu wakil. Sai Allah ya ce, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Ya zauna yayi shekara 10. Ya ce ne ina so in baka aiki. Aikin da zan baka shine zaka zauna ka riƙa min hidima, zaka riƙa ɗebo ruwa kana shayar mana da kana kai dabbobin mu kiwo a shayar da su. Ladan da zan biya ka shine zan baka auren ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa mata guda biyu. Lokacin da zaka ɗauka kana yin aikin shine samaniya hijaj, ni abin da na yanke shekara 8. Fa in atmamta ashran famin indik.
Idan ka cike shekarun suka zama shekaru 10, wannan kyautatawa ne daga gare ka, amma ni ba zan matsa maka sai ya kai 10 ba. Wa ma uridu an ashqa alayk, ba na so in matsa in takura maka sai ka kai shekara 10. Satajiduni insha Allahu minas salihin, in Allah yarda zaka same ni cikin bayin Allah na gari. Sai Annabi Musa ya ce zalika baini wa bainak, to shikenan yarjejeniya ta kulli tsakanina da kai. Ayyamal ajalaini qadaitu, in takwas din na yi, in goman na yi, fala udwana alayya, ba za a yi mun wani abu na zalunci ko ta'addanci ba. Wallahu ala ma naqulu wakil, kuma Allah shine shaida akan abin da muke faɗa a yanzu. To yanzu ko a tsammanin ku Annabi Musa shekara nawa zai yi? 8 din zai yi ko 10 zai yi? Eh? 8 zai yi? Eh? Me yasa kuka ce 8? Eh? Iya limit din kenan ta ƙasa. Ce to idan ko 5,000 ka ba mu zai isa, amma wallahi in aka kai 10 zai fi. In kai karimi ne nawa zaka bayar? Eh? To yanzu kun ɗauka Annabi Musa ba karimi ba ne. Kuka ce 8? Karimi ne. Dan farko ya fara aikin ma ba a biya shi ba, ko jingan ba a yi ba. An gane jama'a? Shi yasa malaman tafsiri suka ce 10 yayi. Wannan kuma tunanin da suka yi kenan, in kai ne nawa za ka yi a matsayinka na mai son kyautatawa? Eh? 10 za ka yi a matsayinka na mai babbar zuciya, mai karamci da sanin ya kamata. To sai Annabi Musa shi ya kasa yin 10? Wallahi ko 8 kai Annabi Musa 10 zai yi. An gane? Allah ya datar da mu. To a nan wurin bayan ya gama ne sai Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala. Bayan Annabi Musa ya gama aikin contract din, shekarun da aka ɗiba masa sun cika, ya gama, an ɗaura mishi aure, wasara bi ahlihi, ya ɗauki matarsa suka kama hanya. Anasa min janibin turi nara, sai ya tsinkayi wuta a gefen dutsen Tur. Yanzu waye ahlihi a nan wurin? Na'am? Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan muka koma suratu Hud, mala'iku suka je wurin Annabi Ibrahim suka gaishe shi, ya kawo abinci, nama ne gasasshe, lafiyayyen gasasshen nama na ɗan maraƙi ya kawo musu. Fama labisa an ja'a bi ijlin hanif, amma suka ƙi ci. Ya gaba su ci ba, sai ya sha jinin jikinsa, ko sun zo su cutar da shi ne. Da suka gane haka sai suka ce, a kar ka ji tsoro, mu ba cutar da kai zami ba, mu ba mutane ba ne, mala'iku ne Allah ya aiko mu. Shi yasa ka gaba mu ci wannan abincin da ka kawo mana ba, ba ma ci, mu ba ma cin abinci. Ya ce, a to tunda ko kuka zo ba ma iya nan kuka zo ba, fa ma khatbukum ayyuhal mursalu, ina kuka dosa daga nan? Na san akwai wani aikin da za a je a yi. Suka ce ƙwarai, ai daga nan wurin za mu tafi alƙaryar Sadum ne, a can ne mutanen Annabi Lut suke rayuwa, za mu je mu kifar da garin, za mu halaka su gaba ɗaya. Ce, a ku tsaya, akwai ɗan uwa musulmi annabin Allah Lutu a ciki. Ga ce, ai mun fi kowa sanin su waye a ciki. Gama da kake nan ka sani, bare mu ko? Eh, nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabiri. Ce za mu tsamar da shi, mu kuɓutar da shi, iyalansa ma haka za mu yi musu, amma banda matarsa, ita za a barta cikin wanda azaba zai dirkake su. To idan muka dawo Hud din dai, matar Annabi Ibrahim tana tsaye, sai ta ji labarin da ake yi, za a je a halaka mutanen Annabi Lut. Sai murna ya kama ta, ta yi dariya, sai alhamdulillah, amma suna cutar da annabin Allah, gara su mutu.
Daga nan wurin sai Allah ya ce to ita ma ai mata nata albishir. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Da aka yi mata albishir, Allah ya ce muka yi mata albishir, ke kuma naki albishir tukuicin shine zaki haihu. Lokacin nan ta kai shekara 100, mijinta ya kai shekara 120. Ka ce za ki haihu, za ki haifi ɗa, sunan shi ma Ishaq. Sannan kuma shi ma Ishaq ɗin zai rayu ya albarka har ya haifi ɗa, sunan ɗan nasa Yaƙub. Qalat, sai ta ce ya wailata, ka san mata, ta ce na shiga uku. Tana so fa ko ba ta so ne? Haka sukan yi ta zaryen gidan ƙawarta, sai mijin ya ce yana son ya aure ta, ta ce na shiga uku. To me take zuwa yi? In ta je sai ta ce ta zo mene? Wai zumunci da ‘yar uwa ƙawa, ita kaɗai ce ‘yar uwa ƙawa? Ko ba gane ba jama'a? Ta ce na shiga uku, wannan abin kunya da me ya kama, yanzu ni zan ci amanar wance? Ƙarya take yi. In kana son ta kawai ci gaba. Amma ita matar Annabi Ibrahim ba ƙarya take yi ba, irin abin ya daki zuciyanta ne, kuma ɗabi'a ce ta mata irin wannan, in ya dake su ba sa iya riƙe bakinsu. Ta ce ya wailata, na shiga uku, a alidu wa ana ajuz, yanzu ni zan haihu ina tsohuwa tukub, wa hadha ba'li shaykha, ga mijina shi ma ya tsufa tukub, inna hadha la shay'un ajib, kai wannan abin mamaki ne, mamakin da ke cikin wannan abu ya isu. Qalu, sai mala'iku suka ce da ita, ata'jabina min amrillahi, kina mamaki ne akan al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Wannan rahamar Allah ce da albarkatunsa suka fara sauka, suka ci gaba da sauka a kanku ahlal baiti, ya ku iyalan gida, mutan gida, masu gida. Nan da Allah ya ce ahlal baiti, da wa ake yi? Eh, ita kadai ta zama gayya, ta zama ahlu, ta zama Ahlul Baiti. Domin yan shi'a suka makalkale ma wannan ayar, su kawo wannan hadisin da sauran riwayoyi ire-irensa, su ce matan annabi ba Ahlul Baiti ba ne, dan ba a kira su a ayar mubahala ba. Yanzu ana magana ne sai mu ce abin da ke mai da wani ya zama ahalin wani ɗaya ne cikin uku: ko aure, ko wala'i. Mun san wala'a ko? ‘Yan tabawa, in ka ‘yan tabawa to kai ne waliyinsa. Sai kuma dangantaka ta jini. To nan waɗanda ake nema dangantaka ta jini ake nema, ba waɗanda ake da dangantaka ta wala'i da su ba, da an kira su Zaid ibn Harisa. An gane? Ba kuma waɗanda ake da dangantaka suka zama ahali, iyali a sanadiyar aure ba. Kuma a sanadiyar aure, saboda ƙarfin auren da irin tasirin da yake da shi, ita matar idan ka mutu sai ta ɗauki gado, wanka uwa ɗaya uba ɗaya ba za a bashi ba in kana da ‘ya'ya, ba in kana da ɗa namiji ko da guda ɗaya ne. Yanzu mun gane ƙarfin mata a gida, kasancewanta ahali, wannan mutum biyu ba sa jayayya sai mai neman fitina da rigima. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ai shine Ahlul Baiti, haka aka ce da ita a suratul ahzabi, su ma an kira su. Gayi can da Allah ya yo bayani, ya fara gaya wa annabi, ya ayyuhan nabiyyu Qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya nisa annabiyyi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake, dan tunda aka kira shi sauran bayanin duka da su ake. An ce ne kulli azwajika, sai aka dora, sai aka fara ya nisa annabi, ya nisa annabi, wa man yaqnut minkunna, ya nisa annabi, har aka kai inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankumur rijsa, sai Allah ya ce ahlal baiti. An gani? To da wa ake yi? Da su. Siyakin zancen tun daga farkon inda na karanto har zuwa nan duk da su ake yi. Wasu suka ce a ai ba su ba ne, yanzu an daina magana a kansu an koma kan Ahlul Baiti. Shi yasa aka ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum, can ko ana magana ne da zamiri na mata. An gani? Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasula. Nan duka an kawo shi da nunun niswa, amma sai a can aka ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankumur rijsa, ankum. Ha? Eh? Malamai abin da suka ce ai Ahlul Baiti aka ce, idan kuma ahlu ne lafazin muzakkar ne, saboda haka zai iya yin ta'addi da mu'annas ko da muzakkar irin shi a larabci duka ya halasta. Saboda an ce ahlal baiti kuma ahlu lafazin lamirin maza ne, amma yana ɗaukan ma'ana na mata in sun shigo da su ake. An gane jama'a? Shi yasa sai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankumur rijsa, bai ce nisa annabi ba sai ce ahlal baiti. Da nisa annabi ne za a ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankunnar rijsa, dole wannan kalma ta Ahlul Baiti ita ta mayar da shi ankum. Mun gane jama'a? Wanda kuma bai san wannan ba shine wanda ba larabci yake yi ba. Dan ko wancan ayar ta cikin suratu Hud ai abin da aka yi kenan. Atajabina, wannan nunin niswa ce, nunu al-mukhatabati ce. Atajabina min amrillahi, sai Allah ya ce rahmatullahi wa barakatuhu, bai ce alaiki ba sai ce alaikum ahlal baiti. Me yasa? Saboda an kawo ahlal baiti shi yasa aka ce alaikum. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin darussa da fa'idoji da za mu samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, ashe ya halasta akan dukkan wanda yake da ya nuna saɓani da kai akan gaskiyar da kake da ita, to ka tsine mishi, ba wai da sunan shi ba, a'a da sifar. A mukan ce ya Allah, duk wanda ya mana kaza Allah ka tsine mishi, ko haka ne? Amma suna muke kira? Riga ce muka ɗinka mara wuya. Duk wanda ta yi mishi daidai shi za a sama. An gane jama'a? To wannan ya halasta a musulunci. Ina za mu gano wannan? Eh? Domin a nan wurin duk kawaicin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai da ya ce fa naj'al la'natallahi alal kadhibin, bai ce Allah ya tsine muku ba, sai ce Allah ya tsine wa maƙaryata. Ashe ya halatta tsine wa wanda ya saɓani da kai, amma sifar ba sunan ba. An gane? Aikin ba sunan ba. An gane? Amma idan shi mutum ne haka a karan kanshi, ko me ya maka ya halatta ka tsine mishi albarka? Ko ba musulmi ba ne fa? Eh, ya halatta ka ce Allah ya tsine ma Tony Blair, ko Allah to ya mutu ne? Ya mutu? Eh? A to, ka bari ya mutu mana. Eh? Ai ba ka sanin Allah ya tsine mai sai ya mutu a kafirci. Ko? Amma inda yana raye, yadda kai ɗin nan baka da garantin ka mutu a imani, haka shi ma ba wani mai garantin wannan din ya mutu a kafirci. Mu roƙon Allah muke yi Allah ya tabbatar da mu har mu kai ga mutuwa a imani. Su kuma waɗanda ba su musulunta ba, to muna roƙon Allah ya haska zukatansu su musulunta. Ba mu da wata riba in sun mutu a kafirci. Ko me ribar mu? Ba mu. Shi yasa malam ya ce amma shakhsu fala yajuzu du'a wa alaihi hatta law kana kafiran. Shi mutum a shi baya halasta kai mishi muguwar addu'a ta tsinuwa a kansa ko da kafiri ne. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma da'a ala Abi Jahl wa ghairihi min kibari Quraish nahahu Allahu an dhalik. Domin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da ya fara yin alkunuti yana tsinewa Abu Jahal da sauran gaggan kafiran mushrikan Makka, Allah madaukakin sarki ya dakatar da shi, ya hana shi yin wannan addu'a. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da a wannan ayar mun ji halaccin yin mubahala, kuma asalin an ce mubahala mula'ana ce. An gane? Eh, shine tsine niya, kai ka tsine min, ni in tsine maka akan abin da ni na ce ko kai ka ce. Idan ni ke da gaskiya Allah ya tsine maka albarka, in kuma kai ke da gaskiya Allah ya tsine min albarka. Ai haka har tsakanin mata da miji ma Allah ya halasta wannan, dan a tunkuɗe shubuha da za ta sa a tsayar da haddi. An gane? Ya ta zo da ɗa ya ce shi a tafau ba ɗan shi ba ne, ita kuma ta ce ɗan shi ne. An gane? To yanzu da za a yi, ya ce ita ta yi fasikanci, ta ce ba ta yi ba. Yanzu ya za a yi kenan? Shi kenan sai aka yi ga li'ani. Shi ne li'ani ɗin ai da ake ji, mula'ana ce. Ga ayoyin can a farkon suratul Nur: wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibin wa yadra'u anha al'adhaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin wal khamisatu anna ghadaballahi alayha in kana minas sadiqin. Haka za su sai ta tsaya, tunda ya ce ita ta yi zina, ita kuma ta karyata, gashi bai da shaidu guda huɗu wanda kowanne zai zo ya rantse da Allah ya ganta tana zina turmi da taɓarya da wanda ta yi zinan da shi. Mutum huɗu, ba kuma a lokaci ɗaya ba, wannan ya ganta ya wuce, wannan ya ganta ya wuce, wannan ya ganta. Eh, kaji wani ya ce kai, addinin musulunci yana son kare mutunci. An gane? Idan ba a samu wannan ba, gashi ya zarge ta, shikenan za ce to sai dai a zo a yi li'ani. Shi ya rantsuwa huɗu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na ganta tana kaza. Sai yayi so huɗu, a na biyar ya ce in kuma ban ganta tana yi ba, Allah ni ya tsine mun albarka. An gane? Ita kuma ta zo ta yi rantsuwa huɗu, wallahi billahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faɗa a kaina ƙarya yake yi, ni ban aikata ba.
Ta yi haka sau huɗu, sai ta kai na biyar. Bayan ta rantse ta ce, idan kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, to fushin Allah ya sauka a kaina. To shikenan, ta ce to shikenan, ba a gasgata ba kuma ba a ƙaryata ba. Amma daga wannan lokacin kai da ita haihata haihata har abada, ta haramta a gare ka, ka haramta a gare ta, ba sauran aure tsakaninka da ita. Ko biyu kuka rage a duniya ba za ka aure ta ba, an yi li'ani, li'ani ta raba. An gane jama'a? To ya halasta wannan. Sai dai akwai sharuɗa guda biyu manya. Sharaɗi na farko da kan sa a kira a zuwa li'ani shine ilimi. Mutum yana da tabbas akan abin da yake faɗa. Sharaɗi na biyu, sannan ya zama abin da za a yi li'anin a kansa wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya shafi kare mutunci ko kuma ya shafi kiyaye addini. An gane? An gane? Amma irin sayan nan da ake yi ba, wallahi Messi ya fi Ronaldo cin ƙwallo a La Liga. La Liga ne ko? Eh? Haka ne? Eh? To a zo a yi tsinuwa. Duka ku dama tsinannin ne. Wannan ya gayyato jama'an shi, a zo a gayyato jama'a, za a yi match na tsine ma juna. To waye yake da ilimi akan wannan abu? Waye yake da tabbas? Yana can yana cacan shi, yana karɓan kuɗin shi, kai kana nan kana ta tada jijiyar wuya, kana kumfan baki a banza. Allah ka shiryar da mu. Sai idan abu yana da muhimmanci ake yin li'ani a kansa. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta bakwai, ashe ya halasta mutum ya shiga cikin maƙiyin shi saboda dabara ta yaƙi. An gane? Annabi ya san shi ke da gaskiya, shi ke da rinjaye. Ya san da wannan, amma ya ce musu ku zo a yi tsinuwa, wanda ke da gaskiya tsinuwar Allah ta hau kan shi. An gane? Wannan ba salo ne da dabara na yaƙi ba. Inda sun yarda sun fito sun yi, mai zai same su? Ruwan aman wuta wannan kwarin zai musu, yadda annabi ya rantse a kai. An gane? To wannan shine ƙarshen abin da Malam Usaimin ya fitar na wasu daga cikin fa'idoji da ya firfitar mana a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma a kansu za mu kwana in Allah yarda. Idan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe insha Allah, sai mu tashi daga aya ta 62. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ƙoƙari, barakallahu fika. Masha Allah. Assalamu.